Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, da alheri kai muku. Yahudawa sun kai ma sojawan ƙasan Ghana hari a ƙasar Lebanon. Me ya kai sojawan ƙasar Ghana Lebanon? Kuma har sojawa nawa ne na Ghana suke zamne a wannan ƙasa da take kusantaka da ƙasar Yahudawa nan? Bayani ya hito jiya ranar 6 ga watan Mars kinnan daga ofishin amma Force Army na Ghana, Ghana Armed Force, suka ce a jiyan nan ranar 6 ga wannan watan na Mars, a wajejen ƙarfe 5 da 'yan mintuna, tsakanin ƙarfe 5 da ƙarfe 6 na agogon lokacin Lebanon, sojawan ƙasan Ghana da suke zamne, peacekeeper ake kiransu, suna aiki ne da Majalisar Ɗinkin Duniya, suka ce an kai musu hari. A harin har aka ce sojawa guda biyu na Ghana sun yi muguwan jituwa, kuma guda ya yi traumatizé, kaman ya hankalin shi ya ma taɓu bisa harin da aka kai musu. Ghana ta ce tana yin Allah wadai da wannan harin wanda aka kai, kuma take kiran duka wannan gaba biyu da suke yaƙe-yaƙe nan, ba Isra'il da Iran ake magana ba kaɗai, ana magana ne Hezbollah. Kamar yadda muka sani, Hezbollah amma ƙungiya ce wanda Shi'a ce, kuma kullum suna nan suna yaƙin ƙasar Isra'il kenan, su ma sun shiga cikin yaƙin nan da ake yi da Iran. Cikin bama-baman da aka kai su ne wanda suka taɓa amma sojawan ƙasar Ghana da suke zamne a Lebanon suna aiki don kawo zaman lafiya. Ghana ta ce har ta kai ƙara, ta kai kukanta kenan ga ofishi headquarter na Majalisar Ɗinkin Duniya da yake a New York. Suka ce kuma suna kiran ga duka wa'annan kotan guda biyu da su zamanto responsible, da su kula don kare lafiyan sojawa da suke wannan gefen don kawo zaman lafiya. Sai mu tambayi kanmu, har sojawan Ghana nawa ne a wurin nan? Sojawan Ghana sun fara zuwa wannan wurin ne, ko mu ce an fara kai su aiki wajejen wurin nan fiye da shekara 40 ko fiye da shekara 50 ma da zan mu ce, tun wajejen 1978, tun shekara 1978 kenan, kusan fiye da shekara 50. Sannan kuma a maganan da ake yau, akwai sojawan Ghana 850, ba ƙaramin adadi ba ne, sojawa 850 na Ghana wanda suke zamna a wajejen Lebanon kenan, kuma wanda suke aiki tare da UN, suna yin abubuwa da yawa na kawo tsaro, na wasu patrouille, na abubuwa dai da yawa wanda aikin UN ne, kuma sojawan Ghana suna yi a wannan wurin. A wannan magana ce na cewa ta ya ne Yahudawan na ƙasar Isra'il suka yi targeting headquarter sojawan Ghana? Ba su yi target ba, ba su kai hari ba ga sojawan wata ƙasa, tunda sojawan ƙasashe ne daban-daban a wurin a zamne. Menene yasa suka kai ma amma sojawan ƙasar Afirka hari, ba sojawan ƙasar Turawa ba? Cikin shi akwai raini ko kuma akwai cewa muna nan mun zama easy target amma ko kuma abin da yake faruwa. Haka kwana guda kahin shi a kai wannan harin, jakadan ƙasan amma Yahudawa na da yake zamna a cikin Ghana yake zancen cewa yana da kyau Ghana ta kama musu a wannan yaƙi da suke, wane ne da wane ne, yaudara wanda jakadunsu kullum suna yi. A yanzu maganar da ake, su sojawan da suka jimu suna asibiti, sannan kuma sauran sojawan, bayani daga ofishin Force Army na Ghana, daga Armed Force na Ghana, suka ce sauran sojawan suna nan yanzu a ɓoye a cikin ƙasa, a bunker, kamar gini da ake yin shi a cikin ƙasa don kariya daga bama-bamai. Amma ana menene ƙasashenmu na Afirka, duk da cewa harkan UN abu ne wanda duka ƙasashe suna yi, amma ana menene zan mu gani an kai sojawanmu kusan 850, ba ƙaramin adadi ba ne, har can wata uwa nesa a Lubnan wai don kare ƙasa. Menene zai hana sojawanmu su zo su zamna a cikin ƙasashenmu na Afirka ko kuma su riƙa aiki a ƙasashe makwabta don a tabbatar da zaman lafiya? Amma wannan abu ne wanda kullum UN take aiki da sojawa na ƙasashe, musamman ma namu na Afirka, aka kai su ƙasashe daban-daban, kuma yawanci in wani mugun abu ya faru su ne yake fara faru ma, tunda yawanci ba su ba ne ake karewa, kuma su ne suke gaban yaƙi. Muna fatan ƙarin kariya ga sojawan ƙasan Ghana a Lebanon, kuma in ma akwai sojawan ƙasashen Afirka a wajejen nan, Allah ya ƙara kare su, Allah ya kiyaye su. Da fatan kuma shugabanninmu za su ƙara dibawa nan, ba wai kawai Ghana ba ake magana, ko Niger ko Mali ko Burkina ko wata Cote d'Ivoire, a'a. Da fatan shugabanninmu za su diba na cewa sojawanmu hutansu su je su riƙa aiki a wasu ƙasashe daban, in dai ba abu ba ne wanda yana kawo ma ƙasashenmu babban matuƙar amfani na arziki, to gaskiya ba abu ne da muke buƙata. Sojawanmu mu yi aiki da su don mu kare ƙasashenmu, don mu kare yankinmu, da mu ma Afirka ba wani zaman lafiya ya ishe mu ba da har zan mu ce mu kai ma wasu ƙasashe daban zaman lafiya. Wannan abin da ya faru kenan ga sojawan Ghana.
Lebanon. Allah ya ƙara kare su. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya samu dace.